Ruɗin Duniya, littafi na 18. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ruɗin Duniya. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda Arab kuwa dariya ne ta yi tana cewa, ke wallahi banza ce, me na wani jiran Haidar ya tafi can ya mamanta da ke, ke kin san ma me yake yi ne a can ɗin? Ni ban ma taɓa ma tunanin ma ke sakarya bace idan ba yau ba. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata ni da ku, littafin Ruɗin Duniya. Yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku. Ni kike kira sakarya? Zaran ta fita tana banka mata harara. To idan ba sakarya ba mecece? Arab ɗin ta sake cewa tana ware mata idanuwa da dariyan shaƙiyanci. Kin gafa, ni bana tunanin wannan Haidar ɗin ma zai iya auren ki wallahi. Kwata-kwata zaɓin shi ma, zubin shi gabaki ɗaya 'yan yaudara ne. Zai ci moriyar ganga ne kawai ya yasar da korinta. To banda ma abunki ma, meye ma na tunanin aure yanzu? Na san dai abun da kike da buƙata bai wuce ma ɗa namiji ba, kuma kina da su, sai wanda ma kika zaɓa ya jiyar da ke daɗi. But you are still talking about Haidar and you are not sure if he will marry you or not. Arab kenan, ba za ki gane ba ne. Wallahi ina matuƙar ƙaunar Haidar. Idan ma ba shi ba, ba na jin ma zan iya auren wani namiji a duniyar nan. Sai dai mutum ɗaya da nake tunani a cikinsu idan ma na same su, tabbas na more. Har ga Allah, har a cikin zuciyata ina son yin aure. Ina son rayuwar aure da su su biyun nan. Arab ta ce, "Oke, kina ma da wani bayan Haidar ɗin kika ma zauna kina jiransa. Kin san fa irin gidan sarautar nan fa wallahi ba lallai ne masu amince da ke ba. Ko shi ya ce zai aure ki, iyayensa ma ba za su yadda ba, tunda za su ce ai za a zaɓa musu a gida. Bare ke kin san ma wanda yadda ma yayi miki tambari, yadda ma muka yi tambari a unguwan nan, ba sai an ce miki komai ba. Ana zuwa za a ba su shaidar duk wani halayyar mu. Shawaran da zan baki kawai ki bar shi ki nemi ɗayan. Dan na san ma zai ɗan fi gwaɓi-gwaɓi akan Haidar. Don wallahi ni bana tunanin Haidar zai aure ki. That's what you think. Bayan shi wannan ɗin ban ma san inda ma zan same shi ba, ban ma san komai akan shi ba. Maganar ma da nake miki ma bai ma san ina yi ba, shi ɗayan da nake ce miki akwai wani." Sakato Arab tai tana kallanta, sai kuma ta kawar da kanta tana ƙoƙarin saka earpiece a wuyanta tare da cewa, to wannan kuma daga ina kika samo shi wanda baki san shi wane ne ba, baki san inda zaki same shi ba? Sai da ma ta buga tagumi kamar za ta yi kuka ta ce, ina wannan likitan abokin Nafi'u mijin Anti Firdausi wanda muka je asibiti muka haɗu da shi a ofis ɗin doktan nan? Haba, da sauri Arab ta ɗago kanta tana kallanta yayin da ta furta, wai shi kike so? Eh, shi zuciyata ta mutu a ƙaunar shi. Ni kaina wallahi mamaki nake saboda yadda na kasa manta fuskarsa. Abin da nake ji akan Haidar haka shi ma nake ji akan shi. Tunanina da burina kawai in gan shi a yanzu. Abun farin ciki kuma sunansa ɗaya. Dariyan da Arab ɗin ta kwashe da shi ne shi ya tsayar da ita daga zancen da take yi yayin da furta, hauka banza, wai wannan mutumin kike so, Anti Zara? Ki rasa wanda zaki so sai shi, amma gaskiya zuciyarki ba ta yi miki adalci ba. Shi yasa kwata-kwata na tsani soyayya a rayuwata dan na san abun hauka yake zama. Sai ta ƙare magana tana dariya sosai. Yayin da ta sanya earpiece a kunnenta tana ƙoƙarin latsa waya don cewa ta yanzu, to yanzu a ina zaki gan shi kenan? Ta ya ma zaki fara? Oh rayuwa. Shiru Zaran ta yi mata ta yi banza da ita domin ta ga kamar ta maida ta mahaukaciya bata san abin da take ba. Sai da ta ɗago ta kalle ta tana cewa, ya na ji kin yi shiru? To ba dole in yi shiru ba, kin mai da zance na wasa. I'm telling you my problem, but ke kamar ma bai dame ki ba. Murmushi ta yi tare da zare guda ɗaya earpiece ɗin a kunnenta tana cewa, to na ji, na daina dariyan, amma maganar taki ce ai akwai abun ban dariya da kayan haushi. Wannan mutumin wallahi ba shi da mutunci ko da ganin shi. Sannan ma kin san inda ma muka haɗu da shi, taya ma kike tunanin ma zai soki? Tunda dai kin ma san inda muka haɗu. Ki duba fa. Kai, amma wallahi lamarin ki ma sai a hankali. Dan Allah dan Annabi mu bar wannan magana. Leave this conversation alone. Tunda dai dukkaninmu ba mu san shi ba dan Allah. Dariyar rainin hankali Arab ta saki tana cewa, ke ce dai baki san shi ba, amma ni kallo ɗaya na gane waye shi. Ba kalan mazan nan da kike tunani zaki samu a cikin sauƙi ba ne. Ban baki labari ba ma, zuwa na Abuja da na yi sai da ma muka haɗu a wani Shoprite. Zara cike da ɗauki ta ce, haba dai, dan Allah da gaske kun haɗu? Zan yi miki ƙarya ne? Arab ɗin ta faɗa tana hararanta.
Kafin Zara ta yi magana suka ji sallama, yaro yana ta kwaɗawa ko jinkirawa ko irin jinkirtawa baya yi, "Salamu alaikum, salamu alaikum." Hakan ne yasa Arab ta kudunduma mishi zagi tana cewa, "Dan uwarka, baka ga mutane ba ne kake mana ihu aka? Uwar me ka zo yi?" Wani ne ya aiko ne a waje, wai ana kiran Arab. Arab ta ce, "Wane ne? Kuma a me ya zo?" A mota ne. Oke, je ka ce gani nan. To, ya amsa da sauri yana juyawa. Bari in je in duba waye ne. Duk da ban yi da wani zai zo ba, ina zuwa. Sai ta ajiye wayanta tana miƙewa tare da zura slippers ɗinta da ke a wurin. Ta zare mayafin Zara da ke jikinta ta rufe kanta, kasancewar babu komai a jikinta. Daga ita sai doguwar riga roba brown color. Ta fice ta nufi waje. Tana fita ta hangi wata dalleliyar mota, har wani sheƙi take tsaban kyawu da sabunta. Da kallo ta bi motan tamkar idanuwanta za su faɗo tsabagen kallo. Zuciyarta tana ayyana mata waye wannan. Nan da nan sai ta sauya tafiya ta nufi motan kanta tsaye, babu ko tsoro bare tunanin wani abu. Yayin da ko kyafta idanuwa ma ba ta yi wajen kallon motan ma da santin da ke a tare da ita, ta wani haɗin yawo tamkar wanda ta ga abinci. Ko da ta isa wurin motar sai da ta gama zagaye ta har tana leƙe-leƙe, sai dai kan ba ta ganin kowa, sai na ciki ne ma zai iya ganin ta. Tana cikin dube-duben ne wani matashin saurayi ya fito daga cikin wannan mota yana murmusawa tare da yi mata sallama. Ta amsa tana kallon shi tare da ƙare mishi kallo. "Lafiya malam? Kai ne kake kira na?" Ta furta da mamaki saboda ganin yanayin saurayin kuma a cikin wannan mota, wacce a ƙiyasinta duk da bata gama sanin ire-iren waɗannan tsadaddun motoci ba, amma tabbas wannan za ta iya kaiwa irin miliyan 8 ko 10 nan. Saurayin ne ya sake magana saboda ganin ta yi shiru, hankalinta ma baya ma a wajen shi. Hakan ne yasa ta ɗan yi firgita tana ɗan waro kyawawan idanuwanta a kansa tare da ƙirƙiro wannan shegiyar murmushin nata tana cewa, "Ina jin ka malam, mai kace?" Murmushi yayi ya ce, "Ba sunana malam ba, sunana Ahmad, kuma ni ɗan saƙo ne wajenki, aiko ne aka yi." To fa, wane ne ya aiko ka? Ta yi magana tana ɗan gyara tsewarta tare da ƙara kafa mishi idanuwanta, ko kyafta su ma ba ta yi. "Kar ki damu, za ki sani ai, sai dai shi bai bani damar bayyana miki kansa ba. Abun da ya aiko ni kawai dai na zo, shi ya ce in zo in yi. Shi uban gidana ne, shi ne ya ce in kawo miki wannan." Sai ya buɗe motan ya ɗauko wata ƙatuwar jaka ja mai kyau da burgewa a ido. Ya zagayo yana miƙa mata. Ta saka hannuwa ta amsa tana bin jakar da kallo. Kana kuma ta mayar da kallon gare shi. Well, shi ma idanuwansa a kanta yana cewa, "Wannan shine saƙon? Sannan akwai waya a ciki, idan ma kika kunna za ku iya magana a ciki dan zai kira ki." Sai miƙa mata kiɗin mota ya ƙara da faɗin, "Sannan wannan ma shi ya ce in baki, motan nan taki ce." "Ban gane ba." Ta fita tana zare idanuwa tare da shiga ruɗu da jin zancen nashi. Murmushi ya yi shi kuma ma ya ce, "A karki damu, za ki gane ai. Ni dai abun da aka ce in yi shi kenan, shine kuma na yi, kuma na aiwatar da aiki da aka bani. Ni zan tafi, sai kuma wani lokacin ko?" Da kallo ta bi shi har ya juya ya wuce a ƙafa. Ta kasa motsawa saboda mamakin da ya cika ta tare da tunanin waye wannan, wane ne ya aiko shi. Amma kuma tana furucinsa na ƙarshe da cewa motan nan nata ne. Tuni fuskarta ta sauya nan da nan, ta washe baki ta soma zagaye motar tana shafawa. Cikin wani irin farin ciki da ya baibaye ta har jikinta rawa yake, ta juya gida da gudu. Tana shiga gidan ta soma kwa haɗa wa Zara kira. Zaran da ke wurin inda ta barta tana shan waƙa sai ta yi saurin zare earpiece ɗin da ta sanya saboda yadda mata ga sun taho wajenta a guje. "Lafiya? Menene?" Arab ta kasa ma magana saboda yadda bakinta ya ƙi rufuwa saboda tsabagen daɗi. Sai ya rufe hannuwa take tana son yin magana but ta gaza. Da ƙyar ta natsu ta furta, "Wallahi na yi kamo, na yi goshi, na yi kasuwa ne ina tunani. Faɗa min mana me ya faru ne don Allah. Kin saka ni a cakwakiya." Zaran ita ma ta furta cikin zumuɗi da son sanin abun da ya faru. "Mota, mota, mota ce wani ya kawo min, alƙur'an. Kin ganta ne kuwa? Wayyo Allah na. Daɗi zai kashe ni wallahi." Ta yi magana cikin tsantsan farin ciki tare da tura mata jakar tana cewa, "Kinga har da ma wannan ya bani." Sai kuma ta soma ƙoƙarin buɗewa. Zara na taya ta da faɗin, "Wai dan Allah wane ne? Wa zai baki mota haka?" "Ni ma ban san shi ba, amma ya ce min." Sai kuma ta yi shiru saboda ganin abun da ke cikin jakar. Gaba ɗayan suka ɗauke wuta ganin wannan maƙudan kuɗaɗe da ke cikin jakar. A tare suka kama baki suna zara idanuwa. Hannu na rawa Arab ta sanya tana shafa kuɗi, yayin da take ɗaukawa tana mayarwa tare da zaro kwalin wayan da ke ciki. "Kuɗi, kuɗi ne," ta furta cikin ihu da tsananin murna.
Wanda hakan ne ya farkar da Ummu da ke cikin ɗaki. Ta fito da sauri tana hamma da cewa, "Wai ihun me kuke yi ne a wurin nan, eh?" "Zo ki gani, zo ki gani, zo ki ga abun mamaki." Zara ta furta ita ma tana kai hannu akan jaka kamar za ta taɓa, sai kuma ta janye hannu don ta tsorata da ganin wannan kuɗaɗen. Don babu shakka ƙila ɗan yankan kai ne ma ya aiko mata da kuɗin. Ita ma Ummu zuwa ta yi wajen tana durƙusawa tare da zaro idanuwa tana mamaki da faɗin, "Wannan kuma daga ina? A ina wannan kuɗin ya fito?" "Wallahi Arab ce. Arab ce ta zo da su." Zara ta furta cikin tsoro. Arab ta ce, "Wani ne fa ya bani, ni ma bai faɗa min ko waye ba. Ya ce min idan na kunna wayan nan mutumin ma zai kira ni. Sannan ya bar min mota a waje ya ce wai nawa ne." "Mota? Amma waye wannan?" Cewar Ummu cikin sake shiga cikin mamaki da sake baki. Sai kuma ta miƙe tana cewa, "Mu je mu ganta." Zara ta ce, "Wai kun tabbatar ba ɗan cin kai ba ne? Karfa mu shiga uku, ni a tsorace nake wallahi." Tsaki Arab ta ja ita ma tana tashi da cewa, "Ɗan cin kai kuma? Ke ana maganar arziki kina kawo mana maganar tsiya, uban ɗan cin kai ne." Sai ta dubi Ummu ta ce, "Anti Ummu, mu je ki ganta." Suka fita tare da sauri tare da barin gurin a nan wurin suka bar kuɗi. Ita ma sai Zaran ta tashi ta bi su. Sun sha mamakin ganin zazzafan mota tare da mamakin wanda ya aiko da wannan mota. Abun ya ɗaure musu kai, musamman ma da suka shiga ciki suka duba kuɗin wanda ma ƙiyasinsu ya tabbatar musu da 1 million ne. Sannan ga babban waya da ke ciki ƙirar Samsung har da SIM card a ciki. Ko da suka kunna babu komai a ciki bare su kira namba. Sun kasa kataɓus don a wurin suka zauna suka tasa kuɗin a gaba. Kowa na kawo nashi tunani akan mutumin da ya aiko wannan maƙudan kuɗi tare da mota. Ita Arab farin ciki kawai take yi, sai da mata tashi ta taka rawa don daɗi. Ita a wurin kowaye ne wanda ya aiko mata da kuɗin babu ruwanta, ko ɗan cin kai ne ko ɗan yankan kai ne ko ɗan menene ma, kuɗi dai ya riga da ya zo hannunta, ba za ta taɓa mayarwa ba. Akan kuɗi babu abun da ba za ta yi ba. Burinta ma kawai ta ga irin mutumin don ta ƙosa ta san wane ne, me yake nema a wajenta, me yake so ta bashi, amma shiru babu kiran shi. Har inna ta dawo suka shafa mata wannan daddaɗan labari, ai daɗi kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, don babu ma wanda ya fi ta farin ciki a lokacin. Ita gani take ‘yarta ne ta yi goshi, duk yadda aka yi babban mutum ne wanda ma ya aiko mata da wannan kuɗi, haka suke faɗi. Shi yasa ma take ta sake musu huɗubar tsiya, ta ci gaba da ɗaura su akan keken ɓera. Tare da sake bawa Arab ɗin shawara yadda rayuwa zai ci gaba da tafiya. Duk yadda za a yi kar ta yi sake da duk wani wanda ya zo hannunta. Kuma wannan mutumin kar ta kuskura ta bari ya ƙwace mata, domin dai tana ji a jikinta arzikinsu ne ya zo. Tun yanzu ma sun tashi a sawun talakawa, ai arziki ƙashi. Gashi nan dai ya zo wurinsu, don yanzu kan ba za su shiga cikin sawun talakawa ba, su kan sun riga da sun tsira. Sai dariya suke mata saboda yadda take ta santiya tana kasafa kuɗin yadda za a yi da shi, wannan za a yi abu kaza, wannan za a yi abu kaza. Ita dai Arab ta amshi 500,000 a ciki ta ɓoye kayanta, zuwa gobe za ta kai banki ta zuba akawun ɗinta. A ranan kasa barci ta yi don daɗi, ba ta taɓa shiga farin ciki kalan wannan ba. Allah Allah take mutumin ya kira ta don ta ƙosa sosai ta san waye shi. Amma shiru har safe ta yi babu kiran shi. Tun tana zuba idanuwa haka ta haƙura ta daina ta sa wayan a gabanta, daga ƙarshe ta koma harkokinta. Kusan ƙarfe 2 na rana suka fita da Ibrahim a sabon motar nata, sun sha yawo babu inda basu zaga ba, sai yamma suka dawo gida suka rabu akan zai dawo an jima su fita zuwa club. Akwai wani abokinsa da suke fati a can, bayan ya bata labari shine tace za ta bi shi. Da dare yana yi kuwa ya zo ɗaukanta. Ta ci wanka ta saka riga da wando matsatsu ta ce ma su inna za ta je fati da bestinta. Haka da ta fice babu wanda ya damu bare ma ya saka mata ido ya hana ta tafiya. Kuma kun san in ka riga ka zama babba a gida, wato ka samu kuɗi shikenan ka zama sai inda ka ce za ka je, ba wanda zai ce ina za ka je ko me za ka je ka yi. Baba ma bai san ma da fitan nata ba tunda dai yana ɗakinsa a lokacin da ta zo ta ce ga inda za ta je, balle ma ya ce wani abu, kuma san ma ba zai ce ba. A sabon motar ta suka wuce zuwa club, tun a waje zaka tabbatar da wurin babu ɗan kirki. Maza ne da mata suka cakuɗe kowa da shigan banza a tare da shi. Daga masu shaye-shaye sai masu casu, haka wurin ke tashin kiɗa ana ta iskanci, duk 'yan duniya ne gogaggu marasa tarbiyya suke a wurin, ko kuma in ce marasa kamun kai. Yanda wurin ya haɗu kowa na yana nan yana harkan gabansa, kowa Tun da Arab ta je wurin, mutane da dama damuwansu ya za su yi su burge Arab. Nan fa jikinta ya tsumu tun da ta ji kiɗan nan na tashi, sai ta shiga taka rawa ita ma. Da ƙyar Ibrahim ya janyo ta suka fice zuwa wajen abokin nashi. A nan ya gabatar da ita a cikinsu. Duk babu wanda bai yabe ta ba a ciki, yana koɗa kyanta, sai dariya suke da nishaɗi. Inda aka kawo musu kayan maƙulashe da suke kwalaben giya, kowa ya ɗauki abin da yake so. Har ɗin wanda shi ne ya haɗa fatin ɗin yake zolayan Arab ɗin, ganinta ta ɗauki drink tana sha bata ɗauki giya ba. Ya ce ba girmanta ba ne shan drink kaɗai, ga wine na irinsu shi ya kamata a ce ta sha. Ta yi murmushi ta ce, "No, ba na buƙata gaskiya, wannan sai irin ku dan ma ba baya burge ni ne." "Oh, baki san daɗi ba baby gaskiya." Ibson guy ne yake mata magana ɗin kuma yana nuna mata fa'idan shan giya akwai daɗi. Dariya kawai Ibrahim ya yi, da yake shi yana sha shi ya sa ma yake ta kurɓan abun shi. To, cikin wannan yanayin ne duk samarin wajen bayan sun fita cikin hayyacinsu suka ja 'yan matansu suna ta holewarsu. Ita dai Arab tana tare da Ibrahim suna zaune suna hira. Hankalinta ma yana akan waya tana chat. Jefi jefi suna hira da Ibrahim ɗin. Ganin dare ya tsala sosai ta ce mishi ya tashi su tafi. Shine suka tashi suka yi musu sallama suka wuce. Time ɗin da duk Ibrahim ɗin ya soma fita hayyacinsa, don ma sai sambatu yake mata saboda giyan da ya kwankwada ba kaɗan ba ce. Abun da ta tsana a rayuwanta kenan Arab, ta ga mutum ya shiga wannan hali. Shi yasa sam giya baya burge ta, don ma ba ta ƙaunar hankalinta ya riƙa gushewa a jikinta. Ita wannan rayuwar bai mata ba. Musamman ma yadda ta ga Ibrahim yana ta maganganun hauka da shirme da shiririta. Da ƙyar ta tura shi a cikin mota ta shiga tana ƙoƙarin ta ja mota, amma ya hana ta. Ƙarshe janyo ta yayi jikinsa ya soma ƙoƙarin romance ɗinta, yana ta mata sambatu, yana gaya mata irin daɗin da take da shi idan suna tare. Sai lashe ta yake kamar ma wani tsohon maye. Haka ta biye masa tunda ita ma yadda take ji a lokacin gaba ɗaya ma ya tar mata da tauri abun nan nata. Sosai suka gogi juna kamar za su cinye junansu. Sai da ma kowannensu ya gamsu sannan ma ta tayar da mota suka wuce gida. A ƙofar gidansu ta yi fakin sannan ta taimaka mishi suka wuce gidansu Ibrahim ɗin. Tana kai shi ƙofar gida ta dawo, a wani lungu ta ji an fisgo ta, babu zato aka shige da ita cikin lungun. Lokaci ɗaya aka danne mata baki saboda ƙoƙarin ihu da ta so mai. Cikin tsoro da firgita ta ɗaura hannuwa a saman wanda aka ɗaura a bakinta tana ƙoƙarin cirewa. Amma ina, ta gaza saboda alama ya nuna ba mutum ɗaya ba ne masu kokowa da ita. Suna ƙoƙarin danne ta a ƙasa za su cire mata kayan jikinta. "Baba, wannan shegiyar yarinyar nan ce fa, 'yar gidan Iro mai kifi. Shegiya, tana 'yar hannu amma tana ƙoƙarin yi mana gardama. Gwara ma ki tsaya ma mu mori rabonmu, mu bar ki kafin nan ki ja mu yi miki illa. Banziya kawai, ki ba mu mu yi." Ɗaya yayi maganar yana ƙara tale ƙafafuwan Arab da ta dage ba za ta bari su mata wani abu ba. Samu ta yi ta gantsara wa ɗaya cizo a hannu da ya rufe mata baki. Ta kwantsala ihu tana ƙoƙarin fincike jikinta, amma ba su bar ta ba, sai danne ta suke suna ta ciki ya za su yi su zare mata wandon jikinta. Ɗaya kuma ya matse mata nonuwa, haka suka ta kokowa da ita suna latsa ta suna ta daddanne ta sai gwatso suke yi. Da ƙyar ta samu ta ƙwaci kanta don yadda suka shawo duk ƙarfinsu ma ya riga da ya ƙare, a giya suke. Tana ƙwacewa ta ruga a guje sai gida. Sai da ta ji ta a cikin zauren gidansu sannan ta samu natsuwa ta tsaya tana nishi don ba ƙaramin gudu ta sha ba. Wayanta ta zaro a cikin aljihunta tana dubawa. Allah ya sa ma bata yi komai ba, don ma ta fi jin wayan akan komai saboda mugun kokuwa suka yi ba kaɗan ba. Gashi kuma wayar kuma dama sabuwa ne da aka bata. Ganin bata yi komai ba sai ta saki ajiyan zuciya a fili ta furta, "Wallahi da sun ci kutumar ubansu da wayan nan ta yi wani abu. Matsiyata tsinannu kawai." Ta ja tsaki cike da azaban da ke ratsa ta saboda yadda duk suka bi suka tukwikwiye ta a garin kwatan kanta. Ciki ta shiga ta wuce ɗakin su don ma kar su inna don har su inna sun riga da sun kulle kofansu su. Nasu ɗakin kuma an sakaye shi but ba a rufe ba. Dukkaninsu babu wacce ta yi barci, sai chat suke yi a ɗakin. Tana shigowa ɗakin Ummu ta ce, "Ashe ma za ki dawo, na yi tunanin ma a can za ki kwana ai." Ku dai bari, wallahi da ƙyar na sha. Me ya faru? Suka tambaye ta a tare suna tashi zaune. In iskan garin nan na haɗu da su suka zo suka so su yi min fyaɗe a cikin anguwan nan. Daga na je raka besti gida suka tare ni, wallahi da ƙyar na ƙwaci kaina, har ma na hango yadda ma za su yi min 'yan iska. Dariya suka saka mata su kuma. Inda Ummu ta ce, "Kuma yanzu ƙyale su zaki?
Sun raina miki wayo wallahi. Nan gaba ma za su sake kwatanta hakan in dai ma ba a ɗauki mataki a kansu ba. Ni ma tunanin da nake kenan, but babu ma wanda na gane a cikinsu wallahi. Da a gobe asir za su kwana, domin 'yan sanda zan kira musu. Sai dai kuma yanzu bana da tabbacin waɗanda suka yi min wannan abun, amma dole zan ɗauki matakin. Gwara dai don matsiyata ne, matsiyacin mutum kuma mutanen nan. Ta yiwu ma irin 'yan shaye-shayen nan ne ma da suke yawo bango kango. Da yanzu sun samu abun nan kan da sun samu a ranki shikenan sai su shanye banza. Zara ta faɗa tana dariya. Well, Arab ta tashi tana shinshina kayanta tare da cewa 'yan iska tsinannu waɗanda uwayensu ma suka tsine musu duk sun bi sun zuba min warinsu, dole sai na yi wanka wallahi. Ta ja tsaki tana tuɓe kayan a wurin. Kai. To, mu haɗu da ku a littafi na 19 don jin yadda za ta kasance ko?